Kai, wato in baka da kuɗi kwata-kwata baka da jin daɗin rayuwa. To insha Allah ba za mu taɓe ba tunda muka riƙe salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Yawwa, alhamdulillah, tunda an yi ruwa ya kamata in samu in kira abokina in gaya mai cewa ni ma ranar farin ciki da ta kusan zuwa.
A'a. Baban Tunkiya kuma? To Allah sa ba sata yayi ba. Dan More, Baban Tunkiya.
Ya ake cikin, mutumi na, ya gari?
Wallahi lafiya lau, Dan More.
Ya gida, ya aiki, ya iyali, ya kujuba kujuba?
Alhamdulillah na gaya ma, ya kuma garin nan, ya talauci talaucin nan?
Allah sarki, in banda banka ai ba kullum ake kwana kan gada ba. Ka san wani zubin muna yin munafurci. Amma yanzu rayuwa ta canza. Kana ji na, ba dai wani abu ne yasa na kira ka a waya ba, na kira ka ne in sanar da kai cewa ɗaurin aure na saura sati 2 kacal a rinka ce min ango. Na zama abban wani.
Auren ka saura sati 2?
Saura kirsa a daina sin Baban Tunkiya, na gaya ma aure zan yi, shi yasa na kira ka a waya nake cewa bari in kira ka in ji naka saura kwana nawa a yi shi.
To kai banda wace shashasha ce za ta yadda ta aure ka, Dan More?
Yanzu kana ji, mu sa gasa guda ɗaya, ka turo min da hoton budurwarka. In dai budurwarka ta fi budurwa ta kyau, na yi alƙawarin zan biya ma kuɗin sadakin aurenka.
Kuɗin sadaki fa ₦140,000 fa.
Kawai ka turo min, ina jiran ka.
Da dai gaske kake ko? Ha, to dan Allah yanzu zan kira ka, yanzu zan kira ka. A'a. To ai wannan kwangila.
To da wannan ranar.
Yawa.
Hello baby, ya kake?
An yi ni lafiya, ya gida, ya kowa da kowa, ya kanwar babanku?
Wallahi lafiya ƙalau, ya hutu, ya jin daɗi?
Wallahi lafiya lau baby, kina ji na? Ba wai kalaman soyayya za a yi ba yau. Dan Allah dan Annabi ki hau yanzu ki tura mun hoton ki ta WhatsApp, kin ji?
Baby, lafiya?
Eh, hoton ki dai wanda ya fi kowanne kyau. Me ɗan roɗe roɗin nan wanda kika ɗan koko, idan Allah ki tura min shi yanzu.
Ok, ba matsala.
Yawwa, nagode.
Allah ya saba ƙarya ta ce ta ƙare ba, Allah ya saba wanda na yaudara ba ne ba.
Yawwa, ta tura. Bari ka ga in tura Baban Tunkiya.
Ai yarinyar na san cewa ta fi budurwarka.
Kai ma?
Hehe, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya.
Kai dai ka fiye barkwanci, baby.
Ni ba kin san da rasa ƙaunar ki, kin san Allah gwara ban sabo kaciya da gatari.
Ah baby kenan, kana ban nishaɗi.
Da Allah in ba damuwa ki turo min da hoton ki, naje gurin kakata ce. Kina ji, naje gurin kakata ta ce tana so ta ga hoton ki. Yawwa, ta ga dan dogon hancin nan kaman karan kaɗa miya.
To shikenan, ba matsala.
Yawwa. Yawwa, da Allah an yi abinci a gidan kun an jima nan.
Ok, ba ka da matsala.
Yawwa, daɗi na nake akwai tausayi.
Ka kula da kanka.
Shegiya.
Ai yau caca ta hau. Yau. Hegi yana kai, ya gani ma kenan.
Inna a ɗina kalkausar, me nake gani haka? Ko dai yarinyar nan yan biyu ne?
To kuma ni ɗawisu ta yi. To ni wannan ban gane me yake nufi ba. Bari dai in kira shi. Hello?
Mutumi na, ban gane ba, ya zan tura mara hoton budurwata ka je ka canza mata gele ka turo min hoton?
Ban gane ba. Ka ga malam ɗan dakata, ka ga ni fa bana son irin abin nan, shi yasa na ce ma ba zan tura ma ba. Ya zan tura ma hoton budurwa ta ka ce tana kama da taka?
Babu yanda za a dan juya zama dan lami. Ko bari in kira selector in yarba mana gaddama abun nan. Ban yadda ba, mu haɗu da kai a can ba.
To gaskiya dai mu haɗu, a'a haba. Kai.
Ah, hello?
Ka san an bani labarin cewa kai ne ƙasar gumin mahaukacin munafikin area ku gabaki ɗaya. An ce min ana neman ka a cikin layi ma ba ganka ba, kana saman katanga ko kan bishiya.
Haka ne zancen ka. Ai in dai kana neman wani labari ko gulma, wani abu mai dumi-dumi mai trending, ka same ni ka gama.
Akwai wata yarinya a layin ku ta dan dire ta dan baje. Ta yi zuban madarar Coca Cola, ka gane ta, wata ƴar fara siriri a baka. To yarinyar nan mun ɗauki kuɗi mun bata, ko an ɗauki kuɗin aure an kai gidansu da zumman cewa ina son ta. Ta ce min "I love you", ashe hege a ƙiƙiyu ta ce min a cikin zuciyarta. Abokina ma ya ga kuɗin aurenta, ta haɗa mu rigima da ni da abokina.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Ita yanzu yarinyar nan yanzu ba za ta canza halinta ba.
To yasa na ce bari in kira ka ji hakan ne ko ba haka ba, da yarinyar nan shi mai yaudariya ce ko kuma a'a kawai wada da take yi.
Ai wannan yarinyar da kake gani, gidan da kake zuwa kake zance a gidan nan ba gidansu ba ne. Ita ma.
'Yar aiki ce a cikin gidan.
Me kake cewa?
Wallahi Allah, magana gaskiya nake gaya ma. Yanzu haka ma magana da ake, sun aike ta da 1,500 ta musu cefane, ta gudu ta cinye kuɗin, ita bata dawo ba kuma ba a ganta ba.
Na abu da na lalace, wai karuwa ta rasa ido. Kai!
Ba a ganta ba, ta gudu da kuɗin al'umma.
Gidan da take aiki sun aike ta ₦1,500, ta ci gaba da gudu.
Ina jin ka.
To duk yanda aka, wallahi yarinyar nan kan wakaci.
Ni wallahi ba kan wata ba cewa. Dan iska zai jona mun wannan, wallahi ƙarya ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
A to jama'a masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sani cewa su fa 'yan mata yanzu da kuke gani, namiji mai kuɗi suke so. Yarinya ta shekara da kai 2, 3, ina gama ba a matsayin saurayi ta ɗauke ka ba, a matsayin mai kashe mata kuɗi ta ɗauke ka. Don haka in za ka yi soyayya da ya mace, in kana ɗan gidan Malam Shehu, ka je ka aure gidan Malam Shehu. Shi arziki nufin Allah ne, sai ga dare ɗaya Allah ya azurta ka. Allah ya sa mu ta yi cikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. 'Yan mata, a daina yaudara dan Allah fa.